Addinin Musulunci ana son idan mace tana so, in ta ga dama, wato sai ta yi koyi da sunna. Idan kuma bata ga dama ba, ta harba mishi soyayya kala-kala na wato na zamani. Ta yi mishi soyayya na 2024, ta mishi soyayya 2025, ta mishi soyayya 2027, ta mishi soyayya har illa ma sha'a. Saboda haka idan Nana Aisha ta zo, in za su zauna da Annabi Muhammad, duk duniya ba wanda ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai girma ne da ladabi, ba a ɗaga murya fa. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Yace sanda ya kira a Qur'ani, sanda ya kira wanda suka yi imani, ya ce ya ku wayanda kuka yadda Allah Allah ne, la tarfa'u, kar ku ɗaga, aswatakum, muryarku, fawqa sautin nabi, sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma bai hana ba, yana yin wasa, yana raha da iyalinsa. To in miji, in na zo na dake ma matana, kila matan ne halinta babu kyau. Amma in dai za ki ma miji rarrashi, ni ina kallo a ce aure ya mutu, aure ya mutu, an san aure yana nan yana da ajali. Amma zai ga assignment in wani tambaya, zai yi wahalan gaske. Ko ɗan gidanka ne mai maka biyayya ya zo ya gaishe ka, "Hello sir, what do you eat sir? Menene kake so? Me za ka ci? Kaza kaza," ya je ya kawo maka abin da kake so ya maka da sauri. Wallahi wannan house girl, house boy ɗinka ɗin, wallahi ba za ka yadda ka rabu da shi ba. Haka kuma mata, wallahi duk matan da za ta zo kana dawa ta shigo, kar ta ja aji ta cewa, "Ah, wannan ai na saba da shi." Wata ma tana zaune da ƙawayenta fa, ba mun ga ba mai gida ya shigo ba, ta kai rabu da shi da Allah. Ai ya san inda abinci yake, ya san inda ruwan sha yake, duk na aje mishi. A'a, kin faɗi. Nana Aisha, idan manzon Allah ya zo zai ci abinci, ko ta ci abinci, saboda mu'amala, ya gana da mutane, ya gana da wannan, mai yiwuwa bacci zai kwashe ta, tunda ita yarinya ne, bacci zai kwashe ta. Amma daga in manzon Allah yana shigowa, belle ma duk ranar da manzon Allah zai shigo, za ta yi kwalliya, ta ce, "Safiya, gyara mini gashi, gyara mini gashi," a shafa mai, a shafa wannan, a gyara gashin. In na tuƙawa ne, a tuƙa gashin. Wani salon zama za ta yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Duk a wajen Nana Aisha hadisan, wani salon zama za ki yi ma mai gidanki? Yaya za ki yi ki kallo ma mai gidanki? Kuma kake da ki zo ki yi tafiya a mai gida, ana duba abin da za a yi attracting ɗin shi ne, abin da za a ɗauke mishi hankali. Ba wai za ki zo ki dinga tafiya da mai gida ki ɗame slippers, ki ɗame slippers, zai shigo gida ki sa slippers. Wata ma dan ta maka ta ɓata ma mai gidan rai, sai ta sa slippers ɗin daban-daban, wai tana sauri. Ba a yin haka. Wata ma kuma don ta ba ma mai gidan haushi, a idon mai gidan fa sai ka ji tana face majina fit fit. Haba, haba, haba. Wannan ba ɗabi'an matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ne. Suna da tsafta, suna da tsafta, suna girmama shi, kuma suna jin daɗin, wato in suna zaune da shi sai suna jin daɗi, sai suna kallon shi kamar irin shauƙi. Allah Allah suke, ba sa so ya tsaya, ba sa so ya huta. In ya ɗauko labari, ba sa so ya daina labarin, labari kala kala suke bashi. Da wannan ne idan mace tana zama da mai gidanta, in tana so sai ta yi koyi da yadda Nana Aisha take yi, ta sa mishi nama a baki, mai gidan shi ma ya tsinka. Idan yana da farin kaya, kar ta sa naman a tsinka shi domin ya ɓata, sai a amfani da knife a danne shi da fork, a sa knife a yanka shi. Ko plantain ta kawo, a danne shi da fork, a samu knife a yanka plantain ɗin. Babu laifi ta yanka plantain ɗin ƙanana ƙanana ƙanana, babu laifi in ta yi ma ta yi sunna, ta ɗan kwasa cokali ɗaya, in ta ga dama don ya zama a sake, saboda zamani ya canja. In ta ɗiba sai ta ɗan sa bakinta ta ɗan ci kaɗan, tunda likitoci sun duba ta bata da virus, mai gidanta bai da virus. To sai ta ɗiba cokali ɗaya ta sa a bakinta. In ta sa a bakinta, ita ma sai ta sake ɗibawa, sai ta ce, "Ɗan tsaya in sama." A ɗan yi wasa ya yi haka, sai ta ɗan zolaye shi. In ya zai buɗe, sai ta ɗan zolaye shi. Wannan wasa ne a raha.